Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da tsarin musayar fili da aka tsara a kwalejin gwamnatin tarayya da ke Kano, inda ta ce matakin ya zama dole domin inganta ababen more rayuwa na makarantar. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce zuwa yanzu mutane shida ne suka rasa rayukansu tare da ceto 15, yayin da ake ci gaba da neman wasu da dama da suka ɓace a haɗarin kwale-kwale a jihar. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Kore ta ƙasa Bello Bodejo a kan kuɗi naira biliyan 2 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Yayin da hukumar raya yankin Arewa maso gabas tare da haɗin gwiwar hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Yobe SEMA suka raba kayan abinci ga mutane sama da 2,000 da iska mai ƙarfi ta shafa a ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Litinin 5 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta ci gaba da tsarin musayar fili da aka tsara a kwalejin gwamnatin tarayya da ke Kano, inda ta jaddada cewa wannan mataki ya zama dole domin faɗaɗawa da kuma inganta ababen more rayuwa na makarantar. Ministan Ilimi Dr. Ma'aruf Tunji Alausa ne ya bayyana haka a yau Litinin yayin wata ziyarar duba kwalejin tare da ƙaramar ministar ilimi da jami'an hukumar kula da ilimin bai ɗaya da kuma hukumar bincike da ci gaban ilimi ta Najeriya da kuma kwamishinan ilimi na jihar Kano. Ministan ya bayyana cewa gwamnati ba za ta bar ra'ayoyin mutane ko 'yan hamayya su sauke ta daga kan turba ba, yana mai tabbatar da cewa kowacce matsaya za a tsaya a kanta za ta kasance ne domin amfanin ɗalibai. A cewar ministan, tsarin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu zaman kansu zai baiwa gwamnati damar buɗe hanyoyin cin moriyar tattalin arziki daga sauran filayen makarantar da ba a amfana da su ba, domin samun kuɗaɗen gudanar da muhimman manyan ayyukan gine-gine domin kyautata ababen more rayuwa. A cewarsa, ajiye manyan filayen da ba a amfani da su ba shi da wani amfani matuƙar ba za a yi amfani da su wajen inganta wuraren koyo da koyarwa ba. Ya jaddada cewa ma'aikatar ilimi ta tarayya ta gudanar da tantancewa da dama kafin yanke hukuncin, inda ya ce gwamnati a shirye take ta yi maraba da kowanne mai sanya hannun jari, ciki har da tsofaffin ɗaliban kwalejin da ke da sha'awar yin haɗin gwiwa a kan aikin a ƙarƙashin sharuɗɗa. A yayin ziyarar, Alausa ya kuma ƙaddamar da sabon ɗakin karatu na yanar gizo mai amfani da hasken rana a kwalejin, tare da duba sauran kayayyakin aiki, inda ya bayyana cewa ci gaban da ake samu a matsayin wani ɓangare na ƙudurin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na samar da ingantaccen ilimi a faɗin ƙasar nan. Haka kuma ya yaba wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa sanya hannun jari a ɓangaren ilimi, musamman girmama wato gina makarantar koyon harsuna biyu domin haɗa almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta, ciki har da tsarin ilimin zamani. A nasa ɓangaren, kwamishinan ilimi na jihar Kano Ali Haruna Makoɗa ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta jajirce wajen haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya don inganta fannin ilimi. Gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane shida tare da ceto wasu 15, yayin da wasu da dama suka ɓace a haɗarin kwale-kwale da ya afku a ƙaramar hukumar Ringim da ke jihar Jigawa. Lamarin dai ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 na yamma a ƙauyen Malamawa, inda jirgin da ke ɗauke da kusan fasinjoji 40 da mafiya yawansu mata ne da ƙananan yara wato ya kife. Har kawo yanzu dai jami'an hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA na ci gaba da gudanar da aikin ceto waɗanda lamarin ya shafa. Kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa Auwal Sankara ya tabbatar da faruwar lamarin, Inda ya bayyana cewa gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen ganin an ceto waɗanda abin ya shafa. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin agajin gaggawa za su ci gaba da gudanar da aikin ceto har zuwa lokacin da za a kammala ceto dukkan waɗanda abin ya shafa. Babbar Kotun Tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta amince da bayar da belin Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa, a kan kuɗi Naira biliyan 2 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Mai Shari'a Inyang Ekwo ne ya bayar da belin Bodejo a zaman kotun da ya gudana a yau Litinin. A yayin yanke hukuncin kan buƙatar bayar da belin Bodejo, alƙalin ya bayar da umarnin cewa dole ne ɗaya daga cikin mutanen da za su tsaya masa ya miƙa shaidar biyan haraji ta shekaru 3 a gaban kotu, kuma dole ya kasance yana zaune a birnin tarayya Abuja. Har ila yau, Mai Shari'a Ekwo ya kuma ce dole ne mutum na biyu da zai tsaya masa ya kasance ya mallaki fili ko wata kadara da ta kai darajar Naira biliyan 2 a birnin na Abuja. Alƙalin ya kuma bayar da umarni ga Bodejo da ya miƙa fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye ga wato na ƙasa da ƙasa ga magatakardan kotun, sannan kada ya yi tafiya zuwa ƙetare ba tare da amincewar kotun ba. Alƙalin ya ce laifin da ake tuhumar Bodejo da shi za a iya bayar da belinsa, kuma kotu tana da ikon yin amfani da damarta wajen yanke hukunci a kansa. Alƙalin ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranakun 5 da 6 da kuma 7 ga watan Oktoba domin fara gudanar da shari'ar. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar Raya Yankin Arewa Maso Gabas tare da haɗin gwiwar Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Jihar Yobe SEMA sun raba kayan abinci ga mutane 2,038 da iska mai ƙarfi ta shafa a garin Gashuwa da ke ƙaramar hukumar Bade a jihar.
Babban Daraktan Hukumar Muhammad Alƙali, wanda Coordinator hukumar a jihar Yobe Ali Abbas ya wakilta a wajen rabon kayan, ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin tallafawa mazauna yankin da lamarin ya shafa. Abbas ya bayyana cewa a yayin rabon, mutane 250 sun samu buhunhunan shinkafa, gidan sauro, bargo da kuma kayayyakin yara. Haka zalika ya yi kira ga mazauna yankin da su kiyaye tsaftar muhalli, musamman ta hanyar gyara magudanan ruwa domin kaucewa barazanar ambaliyar ruwa da ke yawan afkuwa a yankin. Mataimakin Darakta mai kula da ayyukan ceto na hukumar SEMA ta jihar Yobe, Ibrahim Jalo, ya yaba wa hukumar ta NEDC bisa tallafin da take ci gaba da bayarwa. Jalo ya bayyana cewa hukumar ta kasance babbar abokiyar tarayya wajen miƙa kayan agaji ga waɗanda abin ya shafa a faɗin jihar Yobe. Dakarun Operation Haɗin Kai sun kama wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargi ɗan ta'adda ne tare da wata mata da ta ce ita 'yar ƙasar Ghana ce a wani sumame da suka kai a yankin Lassa da Dille da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. An gudanar da sumamen ne da misalin ƙarfe 11:48 na safiyar ranar 19 ga watan Yulin 2026, inda dakarun Bataliya ta 115 suka kama Musa wato Bashir mai shekaru 32, ɗan ƙasar Sudan, wanda ake zargi yana da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'adda kuma yana taimaka musu. Haka kuma dakarun sun kama Mary Florence mai shekaru 36, wadda ta bayyana kanta a matsayin baƙuwa 'yar ƙasar Ghana da ta shigo Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an tsaron sun ce ana ci gaba da bincike kan sahihancin bayananta da kuma dillalan wato dalilin kasancewarta a yankin. A halin yanzu waɗanda aka kama na hannun sojoji, inda ake yi musu tambayoyi domin tabbatar da asalinsu da kuma gano ko suna da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko wasu masu aikata manyan laifuka. Dakarun sun ce nasarar ta wato ta nuna yadda ayyukan tattara bayanan sirri ke taimakawa wajen daƙile shigowar mayaƙan ƙasashen waje da masu taimakawa 'yan ta'adda. Rundunar ta kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin Arewa maso Gabas. Aƙalla makiyaya uku ne aka kashe yayin da wasu biyu suka jikkata a lokacin da wasu 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna a yammacin jiya Lahadi a kusa da yankin Tanjol da ke ƙaramar hukumar Riyom a jihar Filato. Wani shugaban matasan Mahanga, Abdullahi Ibrahim Yusuf, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce lamarin ya faru ne a lokacin da mutanen ke tsaka da kiwon shanu, inda 'yan bindigar suka kai musu hari da ya sanadiyyar mutuwarsu. Ya ƙara da cewa a yayin harin an harbe saniya guda yayin da wata guda kuma ta samu rauni. Shugaban matasan ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na rana, inda ya ce waɗanda aka hallaka sun haɗa da Abdulrazak Abdullahi mai shekaru 22, Hussaini Idris mai shekaru 23, da Yusuf Tukur mai shekaru 19, yayin da waɗanda suka jikkata Ayuba Adam da Sadi Adamu. Shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah MACBAN ta jihar, Ibrahim Yusuf Babayo, ya yi alawadai da lamarin a yau Litinin. Ƙungiyar MACBAN ta zargi mambobin ƙabilar Birom da ƙaddamar da harin. Sai dai shugaban na MACBAN ya yi kira ga mambobin ƙungiyar da su kwantar da hankulansu kuma kada su ɗauki doka a hannu. Ya buƙaci dakarun tsaro da su gudanar da bincike akan waɗanda ke da alhakin faruwar lamarin tare da gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai ƙungiyar matasan Birom ta musanta zargin, inda ta ce waɗanda aka kashe na daga cikin maharan da suka kutsa kai cikin al'umma inda 'yan banga suka hallaka su. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai Mansur Umar da ya tallafa wajen ganin labaran ya zo gare ku, ni da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.